In an tsare shi, kawo mana cikin littafin sunna inda ka samu wannan, bai da abin faɗi. Mutumin da bai san littafin sunna ba, ta yaya zai jagoranci sunna? Ta yaya? Wani ma faɗa yake da sunna, ma an kira shi Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Zuran wa buhtanan, an ce mai Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a. Kuma faɗa yake da sunna da ahalinta. Jagoran maja, ta yaya zai zama Imam Ahlus Sunnati wal Jama'a? Ahmad bin Hanbal haka yayi ya zama Imam Ahlus Sunna. Sai da ya buɗa duniyar ku daban, tamu daban, alƙiblar ku daban, tamu daban. Mu ga alƙiblar mu mun gaya muku a bayyane, ko kuma ku yi tarara gefe, dama da hagu, dama da hagu, irin su Husainul Muhassini. To haka nan ake samun Ahlus Sunna ko jagoran sunna ya zamo yana zamowa gaba a wurin rusa dukkan masu faɗa da sunna. To amma wannan sai ba mu ga haka ba, sai mu gan shi nan wurin a tsakiyar mata wai yana wa'azi, Imam Ahlus Sunna tsakiyar mata. Sai mu gan shi nan wurin tare da waɗannan ƴan maja, ƴan bid'a sufiya, wai akwai abin da ya haɗa mu. Na tahawan fi mattafaqna alaihi wa ya'zur ba'duna ba'dan kenan fi maktalafna fihi. Sai mu gan shi can kuma tare da yan ƙungiya mukhalifuna ga sunna, ya ce su ma ai do ana tafiya tare, har an bashi mukami ko dattijan sunna ne ko me. Sai su je su ɗauko wata mace su ce sun bata mukami, ita ce kowa ce ta sunna. Ka duba bid'a a bayyane, amma saboda waɗanda ake zuba ma bid'an gaba ɗaya an juya hankulansu, ba su iya gane addini ba, ba su iya gane mutane ba, sai suka ɗauka mutane ne addini. Duk abin da suka yi su ce a to kaji yadda ake yi, da mutane ake awo, da mutane ake awo. To shi yasa babbancin mu yake da yawa. Mu in muka faɗi abin da mutanen nan suka yi ba daidai ba, sai a ce a ai mun zagi Ahlus Sunna. Ta yaya za a zagi Ahlus Sunna bayan Ahlus Sunna ne ake so a tabbatar? A mutum wanda za ka duk gemun shi ya farfara akan wannan sunna, ka kalli gemun shi ma za ka duba magana irin ta yan bid'a, da gemun shi da gemun Ɗahir Bauchi wanne ne ya fi fari? In dai da wannan ka'ida za a yi aiki, ai Ɗahir Bauchi ya fi shi cancantan a bashi girma akan shi kuwa. To amma ko shi mai maganan bai ba Ɗahir Bauchi girma. Dalilin da yasa kake ba Ɗahir Bauchi girma shine dalilin da yasa muka ki ba wannan naka girma. Ai daidai da daidai, ba wani bambanci. To mu namu kuna ba su girma? Ba cewa yake sai da ya je Saudiya ma ya zagi Rabi'un ba. Dan shekara 100 ake nema duk cikin malaman ku da wanda ma ya kai wannan shekaru, amma kana iya bugun ƙirji ka ce ka zage shi, ka ba shi girma da haka? Duk abin da suke faɗan nan zaka samu cewa daga jikin su aibin yake, sai su yi maza su warge ka da shi. Ramatni bida'iha wa sannat, ka'ida su kenan, su nasu ne aibin, sai su yi maza sai su wurga maka tukunna. In kana da dabara baka da buƙatar wani tsayawa kula wannan, sai ka dawo da shi gidan shi kawai ka bar shi nan, saboda ba zai zauna dama a wurin ka ba. Kamar wanda ya ce ma dan uwan shi ya kafir ne, kalmar sai ta dawo mishi, saboda ba shi wanda yake wurgin kalmar yawanci shi ke da ita. Dan haka bari ya wurga mutane da abin da yake da, sai ya wurga mu musulmi salihi wanda babu ruwan shi, sai ga kalmar a bayyana ma ta dawo ta zauna, kowa ya gani. Ya kamata in Allah ya ba mu iko za mu fito da irin wannan fiqhun a cikin zantukansu. Dukkan abin da suka zarge mu sai mun nuna gasu sun aikata da kansu, su suke aikata shi ma, ba ma mu ba ne, su ne ma ma'aikata abu, kuma ba wani ta'aliki, kawai za a nuna gashi ko a sa sautin kaji da kanka. Wannan ko mutum manomin daji ne bai taɓa zuwa makaranta ba zai gane, baka da buƙatar wahalar da kai. Wani lokaci dole ne a riƙa sakin bayani ga mutane ba da koyo ba, saboda ɓannar kullum magana suke yi su ma. To dole ne a mayar da martani. Dan a mayar da martani shine jama'a za su gane maganar, ah to nan sun ce kaza, nan sun ce ba su yarda ba, to yaya daidai yake? To akalla in mutum ya shiga cikin wannan yanayi na yaya daidai yake, to ya daga sama. Yanayin da muke so kenan a shiga. Amma in aka yi shiru, jama'a ba za su shiga wannan yanayin ba. Idan aka yi shiru kawai su faɗa mu kau da kai, jama'a ba za su shiga wannan yanayin ba. Kawai su ne masu gaskiya, ku ne wanda ba daidai ba. Sun faɗa kun mayar da martani akan abin da yake da ilimi da dalili. To sai a ce wani sun ce kaza ne kuma sun ce a ya abin yake, wasu sai su ce su ba ruwansu ma gaba ɗaya. Eh, akalla dai nasara ne, saboda yaƙi intima'i ga ɓannan kai tsaye. To in ya fara shiga neman gaskiya, to a nan ne zai same ta, domin wasa alaha sa'ayaha kenan, yayi himma, yayi aikin neman ta. Amma haka kawai kana zaune kana bacci kana cewa to ai Allah ya nuna mana gaskiya, ya nuna maka ai. To yanzu sai muwafaka, sai ka yi ƙoƙari kuma ka dace, amma dan nuna an nuna maka. To amma sai ta zo maka da ɗan shakku shakku, kana gani kaman wani kaman wani a ce kaza. Ai wannan shakkun ita ce duk kafiran da annabawa suka buga da su, da wannan shakkun ne matsalar su. Yanzu zaka mutu kan addinin yara, yanzu ka bar kaman ubanmu Abdul Muttalib, ka bar addinin shi. Ya san gaskiyar, ya ganta, ya gane ta, ya yadda ma. To amma sallamawan Nan ne aka ja da shi. Sallamawan ya kasa saboda me? Mutuncin shi zai zubi a wurin mutanen gari. Amma bai san cewa gaskiya za ta yi nasara ba har a mance da su. Shi wannan Muhammadin shi zai rinjayi garin gaba ɗaya, Makka ta zamo tashi. Bai gane wannan ba. Da haka ya ce shi dai yana nan ana ala millati Abdul Muttalib, kuma ya mutu haka. Wannan shubhar ko ina ita take hana gaskiya dama. Zaka gane ta, to amma kuma yaya zaka sallama mata? Yaya zaka zamo a idan mutane? To shine.